Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafe muku da asusu, asusun yara na ajiye kuɗi, amma fa ba irin wanda kuka saba gani ba a koda yaushe, ba na gargajiya ba ne wannan. Wannan asusu an ƙayata shi da kimiyya. Ga shi nan, ga kwalin da ya zo a ciki, sannan kamar yadda kuke gani launi biyu ne, da kore da kuma ruwan toka. Sannan shi wannan asusu ana iya kulle shi da lambobi, a don haka ba za a dinga fasa shi ba kafin a kwaso kuɗin da yake ciki. Sannan gashi nan dai da yanda ake amfani da shi, ana saka masa ƙwandalaye, ana saka masa kuɗi na takarda. Duk yanda ake amfani da shi an rubuta shi a jikin kwalin, za ku gani. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari mu fito da shi domin ku gane wa idonku yanda abin yake. Ga takarda nan a ciki wanda shi ma an rubuta yadda ake amfani da shi da harsuna biyu. Ga shi nan, ga gurin buɗe shi a gaba, ga gurin tura kuɗin nan, ga gurin saka ƙwandaloli a sama, sannan ga lambobi domin buɗewa da kullewa. Watakan kimiyya ta zo mana da cigaba iri daban-daban, inda har asusun ajiya ma ba a bar su a baya ba. Wannan asusu yana da kyau wajen koya wa yara ɗabi'ar ajiye kuɗaɗe. Na san kuma kowane yaro yana son ya ga ya ɗan ajiye kuɗin shi, ya buɗe ya gan su dumus. To za mu gwada yadda wannan asusu yake aiki. Zan nuna muku yadda yake aiki, ni ma gwadawa zan yi a karon farko. Zan dinga karanta abin da yake jikin takardar, sannan na bi sharuɗan da ke jiki. To ga shi nan, idan aka sanya lambobin daidai, wato lambobin rufewa da buɗewan, in aka saka shi daidai, wata 'yar koriyar wuta ta fito. Sai kuma in aka murɗa, asusun zai buɗe kamar yadda kuke gani. To shi wannan ya zo da lambar, ya zo da 000 sau huɗu, shi ne lambar buɗewa. To bari na gwada saka kuɗi na gani ko zai yiwu. To gashi nan dai ina ta yunƙurin saka kuɗin amma ya ƙi shiga, kuma gaskiya har yanzu ban san dalili ba. Tunda gashi nan ya riga ya zo da lambobin buɗe shi da rufe shi, kuma mun gwada mun ga yana yi. Kamar yadda kuke gani, 000 sau huɗu, sai koriyar lambar wutan mu ta fito, kuma gashi nan asusun ya buɗu. To ina dai gwadawa ne in gani ko wata matsala ce da ban sani ba, amma har yanzu dai ban gano ba gaskiya. Ko bayan na taɓa ma ban ji komai ba, akwai dai abin da ya tokare shi ya hana kuɗin tafiya. To bari mu gani ko saboda ba mu sauya lambobin ba ne ba, ko kuma za mu iya tura abin da screwdriver. Bari mu gwada sauya lambobin mu gani. To gashi nan kawai da na saka lambobina, sababbin lambobina na buɗewa da rufewa, shi ma ya buɗun yanzu. Bari mu ƙara gwadawa mu gani. Mun yi amfani da 1, 2, 3 da 4. Sai mu murɗa, gashi nan to ya buɗe. Wato mun sauya lambobin da abin ya zo da shi kenan. To kun ga matsalar kenan, wannan shine matsalar. Watakan idan baka sauya lambobin ba tun farko, kai ƙoƙarin kai amfani da lambobin da abin ya zo da shi, asusun ya zo da shi, to ba zai yiwu ba, dole sai ka sauya lambobinka tukunna. To gashi nan kun gani na buɗe tare da amfani da lambobina da na saka, kuma gashi ya buɗe. Sannan akwai wani ɗan abu a A ciki daga gefe, daga jikin murfin abun, wanda in aka za a iya kunnawa ko a kashe. Watakan idan ka saka lambar daidai, murya za ta fito maimakon wuta. Murya ta nuna maka cewa eh, ai yayi daidai. Maimakon wannan haske, za ka iya canjawa daga bayan nan daga ciki. To gashi nan dai abunmu yana aiki yanzu kamar yadda ya kamata. Idan ka saka ba daidai ba, jar danja ce za ta fito. Kamar da kuke gani yanzu na saka 1, 2, 3 da 5, sai jar danja ta fito. Saboda haka kai kaɗai ka san lambobinka, babu wanda zai iya buɗe maka asusunka. Sannan ba sai kana yi kana fasa asusu a duk lokacin da ka yi ajiya sai ka fasa ka cire kuɗinka ba. Wannan asusun na dindindin ne, za ka ci gaba da ajiye kuɗinka a koda yaushe. Sannan idan ka tashi buɗewa, ka buɗe ka ciro kuɗinka in ka gama ajiya. To asusun mu kenan, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha. Ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Mun gode kuma sai an jima, ku biyo mu a wani bidiyon.